Masu kallo da sauraro, yau muhimmin al'amari za mu tattauna a wannan zaure namu mai tarin albarka, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye a tagwayen tashoshinmu na rediyo da talabijin na gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. Sannan kuma muna gabatar muku da shi kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta, wato musamman ma YouTube da kuma Facebook da kuma sauran shafukan na sada zumunta. Batun da muka ɗauka za mu yi magana a kai yau, kamar yadda na gaya muku, maudu'i ne mai nauyin gaske, mai girma, wanda yake buƙatar wato sharhi na musamman domin a wayar da kan al'umma, a fahimtar da su, a ilmantar da su, a kuma nusantar da su irin al'amura yadda suke kasancewa, saboda musamman ma yadda ganin yadda kakar zaɓe take gab da karatowa na shekarar 2027, wanda kamar yadda muka yi bayani a makonnin baya da suka wuce, idan ba mu yi da gasken gaske ba, to ko shakka babu za a sha mu basilla. Don haka ne da muka gayyato ma ƙwararre a wani fanni da za mu ɗauka, maudu'in da muka ɗauka. Magana da nake a nan shine cewar wato cin amanar ƙasa da ma 'yan ƙasar su kansu gabaki ɗaya ta yin hanyar cushe a kasafin kuɗi, ko kuma mu ce a wato arin gizo, ko kuma almundahana da dai abubuwa da dama da suka jibanci waɗannan kalmomi, za ka iya fassara su ta kowane guri. Wato shine daga cikin maudu'in da muke so mu tattauna a wannan guri, saboda abin da muke hangen ya taho, kamar yadda muka karanta a shafukan sada zumunta, muka kuma gangani a cikin wato rubuce-rubuce na mujalloli da makaloli da mutane masana ƙwararru suka yi akan wannan, shine za mu yi sharhi a kai, mu zauna mu duba mu gani a ina gizo yake sakar, me ake nufi ma da wasu abubuwa da ake fakewa da guzuma a harbi karsana, a ce an bujiro da ayyuka, ɗan majalisa ko na jiha ko na tarayya ko ɗan majalisar dattawa ta ƙasa ya ce ya bujiro da ayyukan ci gaba ko raya al'ummarsa ko yankinsa da ake wa lakabi da constituency projects, wanda a wannan fage ne ake samu a yi cushe, a yi arin gizo, a yi ake cewa kudindine a cikin al'amuran, domin a zo a yi fashi da wannan abin da yake hannuna, wato alƙalami, wanda za mu iya cewa wato daidai ƙarfinsa an ce "The pen is mightier than the sword." Malam Hamisu, imon fasara, ban kalli nan hannuna da ɓangaren hannun hagu ba, kan oga ya bani gwari, na gaji yan mata dan leko to, amma kalmar ta suɓuce mun. Gaskiyar lamari, mun bar jaki muna dukan taiki, muna ta kwararato, muna ta kwarmato, ana ta fashi da makami, ana ta'addanci, ana tare daji, ana waye, ana karɓan maƙudan kuɗaɗe na fansa, bayan wannan alƙalami da muke zaune da shi akan ofis, akan teburi, muna amfani da shi ya yi fashin da fiye da waɗancan mutane suke yi, kuma mutane ba su san da wannan al'amari ba. Wannan shine abin da za mu tattauna a yammacin yau insha Allahu, inda ƙwararre baƙonmu zai yi mana fashin baƙi akan al'amura da za mu ɗan tattambe shi. Amma da farko, kamar yadda nakan gaya muku cewar filin Ina Muka Dosa baya yin kwansa sai da zakara. Don haka Khalifa, Allah samun ɗan rahoton nan da ɗan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya mai wakiltar ƙaramar hukumar Pankshin da ke jihar Plateau, wato Malam Yusuf Adamu Gargi, ya yi, wato ya yi jirwaye mai kamar wanka, ko kuma ya yi kira da kakkausar murya, ya janyo hankalin 'yan uwansa 'yan majalisu. In ya so sai mu ɗaura tattaunawar mu akai. Bari mu je gare ka, Khalifa.
Muna tafiya zuwa matakin da 'yan Najeriya za su yaƙe mu kamar yadda suke yaƙar 'yan ta'adda da kuma yadda suke yaƙar Boko Haram. Sai mun haska komai a nan, sai mu yi magana kan al'ummar Najeriya, sai mun ja layi a kai, sai mun gaya wa gwamnati abin da ya kamata mu gaya mata, kuma sai gwamnati ta amsa ta hanyar da ta dace, ba ta hanyar kafafen yada labarai ba ko kuma rubuce-rubuce. Kakakin majalisa, ba ma fata a ce wani ɗan majalisar tarayya bai ceci kansa daga 'yan fashi da Boko Haram ba da kuma mutanen da suka zaɓe ku suka zaɓe ni. Lokaci zai zo da idan ba a ɗauki matakin ba, 'yan Najeriya za su ɗauka da hannunsu. Mr. Speaker, muna godiya ga jami'an tsaro da suka ba da gudunmawa domin rayuwar 'yan Najeriya don tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun yi barci. Dole ne mu ɗauki wannan alhakin.
To madalla Khalifa, muna godiya. Kaɗan kenan mai albarka. Baƙi ko kuma ba baƙi ba, 'yan gida, shi ma ya zama ɗan gida, ya yi blending. Kun ji wannan abu da shi wannan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar wato ƙaramar hukumar Pankshin ta jihar Plateau ya yi, Malam Yusuf, inda yake kira tare da jan hankali ga 'yan uwansa 'yan majalisa cewar ya kamata su san cewar kifi na ganin ka mai jar koma.
Kuma ya yi maganar dan tasa a daidai. To amma kafin mu tsunduma cikin yin wato sharhi cikakke akan wannan magana tasa, bari mu fara magana da shi bakon Malam Isa Garba na cibiyar wato fasahar sadarwa da wayar da kan al'umma ta CITAD miji, saboda abin da muka faɗa a ɗan shimfiɗar da na yi cewa ta nan ne ake fakewa da guzma a harbi karsana, a yi cushe ko a yi aringizo ko a yi almundahana ko a kawo ƙauli da ba'adi a cusa domin a fitar da maƙudan kuɗaɗe, wanda duk nau'e-nau'e ne na cin hanci da rashawa da kuma lalata wato tattalin arzikin ƙasa da kuma rayuwar 'yan ƙasar ma gabaki ɗayansu. Malam Isa Garba, me za ka bayyana, ya za ka bayyana wa masu kallo da sauraro wannan kalmar da ake cewa wato constituency project, menene ma'anarta, ayyukan raya mazaɓu da hasu ne ma ake yin waɗannan abubuwa na ba daidai ba ta hanyar su?
To, bari in gina akan yadda kika ɗora ɗin. Akwai ayyukan raya mazaɓu wanda asali an yi su ne da tunanin yadda za a yi mutane da suka yi zaɓe, al'umman da suka tura wakilai, su zama sun amfana da roman demokradiyya. Sai ya zama cewa kowane ɗan majalisa, ko ta dattijai ko ta tarayya, har ma a majalisun jihohi, akan ware musu wani kason kuɗi wanda za su yi ayyuka a mazaɓansu. Amma a yadda ƙa'idar take, kowane wakili zai koma ne cikin al'ummarsa. An ce shi mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, ya je ya tambayi al'ummarsa menene matsalolinsu, sai ya yi amfani da wannan ya ga a cikin matsalolinsu wanne ne kuɗin da aka yanka ɗin nan aka ce shi ne kuɗin raya mazaɓu na kowane mutum a cikinsu, za a yi amfani da shi a magance. An ba su damar su je su ne kowa ya je ya tattauna da al'ummarsa. Amma halin da muka samu kai a ciki sai ya zama cewa su ne suke gaban kansu. Gaban kan nasu kuma da suke yi, sukan yi shi ne a cikin wata hanya da za ka iya cewa babu tunanin su kansu al'umman da suka wakilta su, babu kuma tunanin ɗan adamtaka a ciki. Kowa yana tunanin kansa ne. Galibi abin da suke yi, sukan je ne su duba wace ma'aikata ne, don yadda ake shi ne, idan ka ce misali kana so ne ka kawo magudanun ruwa a yankinka da wannan kuɗi, abin da za a yi, sai a duba wacce ma'aikata ne take da abin nan alhakin samar da mazaɓun magudanun ruwa, sai a tura mata wannan kuɗin, sai a je a sa wannan kuɗi, sai shi ya bibiya a aiwatar da wannan kuɗi. Amma sai ya zama yanzu yadda abu ya faru shine galibi su za su zaɓo meye wanda ya dace da ra'ayinsu, sannan kuma wace ma'aikata ne wanda suke da alaƙa da ita, wanda kawai su za su kiɗansu su rawarsu, su za su kawo aiki, su za su kawo ɗan kwangila, ko kuma su ne ma za su yi kwangila. To haka ake. Amma a ƙa'idan a lokacin suna buƙata ne su je su zauna da al'ummarsu, su tambaye su meye kukansu, me suke so a yi musu da wannan kuɗi, su faɗa, sannan kuma su je su gabatar. Kamar wannan abu da ya faru, ana maganan cewa ko da ma babu wannan arin gizon da suka yi, kowane ɗan majalisa an ware masa abin da bai gaza naira biliyan 1 ba wanda zai amfani da shi wajen raya al'ummarsa. Wadda idan ka ɗauka cewa kowace mazaɓa inda za a zo a yi aikin biliyan 1 a mazaɓan ɗan majalisar wakilai da mazaɓar ɗan majalisar tarayya, a ce kowanne an samar da aiki na biliyan 1, to da a shekara ɗaya sai kaga canji a cikin al'umma. To amma sai ya zama wannan kuɗi ba haka ake ba. Na so in shiga cikin hakikanin abin da suke, amma dai wannan shine abin da ya kamata a abin da ake ce masa ayyukan raya mazaɓu. Ga kuma yanzu yadda aka juya shi ake amfani da shi. An ƙirƙiro shi ne da kyakkyawan niyya, amma sai ya zama cewa kuma ya canja, an canja masa, ya koma cewa su waɗanda suke wakilai, sai ya zama cewa yanzu su suke da mallaka. Tamkar ɗan ka ɗan ka aiki mutum kasuwa ne, sai ya zama cewa kuɗinka ne, shi zai faɗa abin da ya ga dama ya siyo, Kawai in ka ga da in ka zo ka ga ledar da aka siyo kaya, shikenan ka yi sa'a. In baka yi sa'a ba, shikenan ya gaya maka an kashe kuɗi.
To, alhamdulillah, muna godiya da wannan wato sharhi ko kuma bayani da kai mana dangane da abin da ake nufi ma da ayyukan raya ƙasa. To amma fa ina son ka sani cewar ranar wanka an ce ba a ɓoyen cibi, ko ba haka ba? Kuma sannan barin kashi a ciki ba zai taɓe maka maganin yunwa ba. Saboda haka yau za mu feɗe biri har bindinsa. In ma wannan program ba mu gama tattauna abubuwan da muka yi ba, za mu roƙi alfarma gurin coordinator ya ƙara mana da Laraba, watakila har Juma'a. Shi yasa ne wannan shimfiɗa don ka ji cewar sai mun feɗe biri har bindinsa domin kowa ya fahimci me ake ciki, saboda mu karkaɗa katinmu na jefa ƙuri'a a shirye-shiryen da muke na tunkarar shekarar 2027. Zan dawo gare ka. Har yanzu muna kan wannan batu, Malam Abdulkarim, da akwai wani da ya yi rubutu wanda yake da kishi shi ma na al'ummansa, na ganin yadda ake magana arin gizon nan ta yi yawa ko cushe a cikin kasafin kuɗi. Wani ana ce da shi Malam Shehu ko daga Shehu Zangon Sa'adu Sani daga Zangon Daura da ke can jihar Katsina. Za ka yi mana ɗan sharhi yadda wato mai kallo da sauraro zai fahimci abin da ya rubuta a cikin wannan rubutu nasa da ya yi na musamman dangane da wannan cin amanar ƙasa?
To, shi abin da Sa'adu Sani Zango ya yi shine wato wata makala ya rubuta wanda ya mata take da cewa "Cin amanar Najeriya, aringizo da taɓargaza da 'yan majalisa suka yi a kasafin kuɗi na 2025." To, a cikin wannan abin da ya yi shine akwai wata ƙungiya wadda ita ta ƙware wajen bibiya kan harkan kasafin kuɗi. Sunan wannan ƙungiya Budget It. So saboda haka duk wani abin da aka yi na harkan budget suna bi su ga ya kasafin kuɗin yake, kuma meye ma'anarsa, me ake, meye manufarsa.
Wato ma'ana suna baje shi a fefe. Ya yi daidai.
To, ta nan ya tsakuro tsokacinsa, sai ya nuna mana cewa wato 'yan majalisar tarayya na wannan tarayya ta 10 da muke da su.
Majalisa.
Majalisa da muke da su, wato sun yi cushe a cikin wannan kasafin kuɗi. Abinda suka cusa shine sun cusa ayyuka 1,112. To, wayannan ayyukan ba a fayyace su yadda mutane za su iya bin diddigi su ga menene wayannan ayyukan.
Special services. Ko an koma ta sayan alumun.
Binne dai za ki ci. To abinda wannan yake nufi shine sai ga shin wai wayannan ayyuka da aka binne a ciki nawa ne adadin kuɗin da za su ci? Sai ya ga cewa triliyan 6.9 da ɗigo 93 shine wayannan wato ayyuka za su ci. Sannan kuma sai suka sa shi a ma'auni cewa to Najeriya gaba ɗaya za ta kashe triliyan 54.99. Sai suka cewa kashi 12.61 na kasafin kuɗin nan shine wannan kuɗin da aka yi binne a cikin budget. To To, roman demokradiyya ga waɗanda ya kamata su aiwatar da aikin demokradiyya da mutanen da suka zaɓe su za su ci.
Roman demokaradiyya.
Amma sai suke nuna cewa su sun fi buƙata fiye da kai.
Fiye da.
Wanda yake abin takaici da na gani, wani sanata Uzor Kalu, wai ana biyan shi miliyan 14 a kowane wata. Sai aka tambaye shi, shin wannan kuɗin ba su ishe ka kai? Ya ce ina za su ishe ni? Ya ce in tashi daga nan Abuja in ce za ni mazaɓata ma Imo, nawa zan kashe? Mai na nawa zan siya a mota? Kuma kullum sai na je. Wannan kuɗin fa a wata ake biyan ka. Ya ce ƙwarai kuwa, ina suka isa? To irin 'yan majalisun da muke da su kenan. Wannan abun bai ishe shi ba, saboda haka sai sun wannan binnan da suke sake amfani da abin da kika ce wannan alƙalam ɗin, su kuma yaudare mu su ci mana amana. To kin ji tsokacin da shi wannan Alhaji Sa'adu Sani ya yi nan Zangon Daura.
To, masha Allah, muna godiya. Bari mu tafi kan Malam Hamisu Isa Sharifai, wanda nake son shi Malam Hamisu Ka ji bayanin da shi wannan mai sunan shi Malam Yusuf, dan majalisar Pankshin na majalisar tarayya. Ka ji bayanin da ya jan kunne cewar ya ankarar da 'yan uwansa 'yan majalisa, saboda Allah ya nufe shi da gane cewar gaskiya gaskiya ce, ƙarya kuma ƙarya ce. Watakila yana gudu saboda yana son ya rabauta ranar gobe kiyama, shi yasa yayi wannan jan hankali. Yaya za ka fassara wannan jan hankali ga 'yan majalisa ko kuma ga wani akilin mutum mai hankali wanda kana yin wani abu da ba daidai ba har ɗan uwanka ya gani ya jawo maka hankalinka kai ya ce ka dawo kan turba?
To Hajiya, sai in masa fatan Allah ya kiyaye shi, saboda ita majalisar nan ta Najeriya wato har ta fita American da muke kwaikwayo, domin Ta fi ta ɓanna.
Ta fita me? Yawwa, daman kalmar nake so in ji, aji daga bakin ka ba daga baki na ba.
Ta fi ta ɓanna. Gaskiyar magana Hajiya, duk ɗan majalisar da yake Allah wadda ko yake ƙoƙarin ya ja hankalinsu su rage irin ɓannar da suke yi, kina gani yadda yake shiga abubuwa iri-iri. Akwai nan guda biyu daga nan arewa da mun gani su, wannan ya sunansa Ningi da Ndume. To kuma mun ga abin da ita kanta wannan Uduaghan ta samu sakamakon hakikiciya da take akan projects na constituency ɗinta, na jin akan Ajaokuta kenan, wanda project ne gashi nan kusan shekara 40 da yan kai. To wannan zance da ike yi tun asali mu mun riga mun sani, don ba wannan ne karo na farko ba. Kin tuna tun Buhari ake zancen cushe na kuɗaɗe a cikin majalisa, wanda a da ba a ma sani ba. Shi kansa Buhari har mamaki ya riƙa a lokacin
Ba Malam Abdulmumin Jibrin ko ba shi ya fara kwaye belli ba?
ya fara Yawwa. To abin da yake faruwa shine mu siyasanmu, abin da ake talla lokacin da ake zaɓe, ku zaɓi mutane su je su ko ku zaɓe mu mu je mu muku abu kaza, daban yake da abin da ake yi idan an ci zaɓe. Wannan kuma ba wani abu bane, saboda da su hukumar abin nan, ita majalisar zartarwa ta ƙasa da majalisun nan, ɗan juma da ɗan jimmai ne. In kin kula, To shugabannin nan duk ba wanda ba a cikin laifi yake ba duk, saboda in ki duba majalisar dattijai ɗin nan, duk gwamnan da ya gama mulkinsa shekara 8 can yake zuwa ya ɓuya, saboda EFCC a nan ba za su iya zuwa su yi masa wani abu ba, ICPC ba za su iya zuwa su yi masa wani abu ba, police ma ba za su iya taɓa shi ba.
Ali ya ga Ali. To haka samu riga kariya.
Ya samu rigar kariya. To shi kenan, ka san na sani ne, ka san na bari. Idan shugabannin majalisar zartarwa suka kudunduno shirmansu, kamar yanzu fi sabilillahi, Senate ita take da iko ta ja kunnen shugaban ƙasa, in ya ƙi ta yi masa bulala, in ya ƙi ta wance kalar da shi. Amma suna kallo shugaban ƙasa ya zo ya keta dokokin Najeriya, babu budget, babu tender, babu due process, ya ba da kwangila ta 15 trillion 15. Ba a taɓa yin irinta ba. Ni a sani na, ina bin komai da ake ya zama na jarida shekara kusan 50, ban taɓa jin irin wannan taɓargazar ba. Amma ofan ba wanda ya faɗa, ko a majalisar wakilai ko a majalisar dattijai. Saboda haka su ma in suka irin wannan cushen, shi ma bai isa ya ce ba za su yi ba. Saboda haka To saboda haka
Ali ya ga Ali.
wani samun bayana in so sa maka naka.
Abin ne matan da ya samu matar falke ta haifi barawa ba sai a haɗa a ta ramkatawa ba a ta tafiya.
Wannan shine matsala da muke ciki. Kuma har na kawo kwatankwaci da irin na America, saboda kin ga America ne yanzu ana fafuta, ana ta hayaniya, menene menene, sun ci bashi ya musu yawa, dala tiriliyan 35 bashi ya musu yawa. Yanzu kawai sai ga Donald Trump ya kawo musu kwangila sabuwa ta wani Iron Dome da za a yi wa America a kan dala biliyan 100 da wajen 150 ko 125 ne ko nawa ne. Gizo ne da ya ciyawa ya kasa ɗauka, to sai daɗa wata. To mu yanzu a nan kina gani Ga shirman da majalisa take, ga shirman da executive council suke. Saboda haka ba wani wanda yake zancen gyara. Dan majalisa in ya tashi yana irin wannan zance, sai kai masa fatan Allah ya kiyaye shi daga abin da 'yan uwansa za su yi masa.
To, bari mu dawo, mun ji wannan sharhi da kai dangane da wancan batu, bari mu dawo kan maganar wato wannan harka ta ayyukan raya mazaɓu, tun daga mu da ƙwararre. Ni zan so, kuma na tabbatar ma masu kallon mu za su so su ji irin hanyoyin da ya kamata a bi wajen ganin wato an bibiyi irin ayyukan da ake cewa ana yi na raya ƙasa a wato yankuna na constituencies na 'yan majalisun nan.
To, bari ni, tun da kin ce akwai lokaci, zan so na koma baya. Maganan irin takaicin da aka ɗibga mana a cikin wannan binnan da aka yi, za ka samu cewa taken da aka yi wa kasafin kuɗin bana shine kasafin kuɗin farfadowa da raya al'umma da inganta tsaro. Amma duk wannan maganar da ake yi, in ana maganan yadda za a baza hannu wajen samar da kuɗaɗe a ƙasa, ba wanda zai kauce wa harkar noma. Amma abin da waɗannan 'yan majalisa suka yi binnansa ya haura kasafin kuɗin, abin nan, kasafin da aka ware wa harkar noma da kusan kashi 10. Abin da aka ware wa harkar noma bai wuce kashi 1.7 na shi kasafin kuɗin ba. Alhali in ba mu manta ba, akwai African Convention da tun shekara, tun wajen 1980, 81 aka ce kowace ƙasa ta Afirka suka yarda cewa kada kasafin kuɗi na harkar gona ya gaza kashi 10% na budget ɗin, na kasafin kuɗi na ƙasa. Amma sai gashi ana mana kasafi da ɗigo ɗaya da kashi 1.7, alhali kuma a lokaci guda kuma su wannan abin da suka ɗibga ya kai kashi 12 da ko ɗigo 9 ko ɗigo 6 na adadin kasafin kuɗin da aka yi. Saboda haka kai ka ce dama can a'a, su ne Najeriya kuma su ne 'yan Najeriya. Saboda bayan da za a yi kaso wasu 'yan tsirarin mutane, ba fa wannan fa ba, in ka ɗauko kuɗinsu da suke da shi na halal ka ɗora, kusan in kai wasa sai sun tashi da kusan abin da bai gaza kashi 25% na kasafin kuɗin ba. Idan suka tafi da kashi 25%, ita ɓangaren zartarwa ya tafi da kashi nawa zai samu? Idan aka ware sauran 'yan Najeriya, me za su samu? Kaga kenan kawai su ne ƙasar kuma su suke wa kansu aiki, ba wakilai ba ne. A wancan ɓangaren kenan. A ɓangare na biyu kuma shine, idan muna so mu gano abin nan, akwai hanyoyi dama da ake bi. Idan ba an yi wannan rufa-rufar ba, za ka samu cewa kowanne ɗan majalisa ya faɗi ga majalisarsa, kuma a ƙa'ida ta shi kasafin kuɗi wanda aka yi shi don al'umma ta fahimta, kowane ɓangare, kowane aiki yana da lambarsa. Misali, muƙaddara nan muna ƙaramar hukumar Tarauni ne, sai aka ce a Tarauni za a gina hanya kilomita 1. To ba za a ce za a gina hanya kilomita 1 ba ne kawai, sai an faɗi cewa wanda za ta tashi daga guri kaza ta je guri kaza. Sai ya zama cewa akwai wannan. To idan ka duba kamar Budget IT suna fitar da constituency project, duk wanda ya je ya sa ƙaramar hukumar su, za su a website ɗinsu zai fitar da dukkan constituency project ɗin da aka fitar, wannan ayyukan mazaɓu ɗin, zai ga a ina aka ce za a yi, nawa ne kuma kuɗin, kuma kuɗin yana wace ma'aikata. Kamar yadda na ce a farko shine akan kai kuɗin wata ma'aikata ne, sai ita wannan ma'aikata ta ba da kwangilar a zo a yi. Saboda haka zai ga wace ma'aikata ce kuɗin yake, zai ga nawa ne kuɗin da aka ware, zai ga aikin da aka ce za a yi, zai kuma ga a ina ne za a yi wannan aikin, wanda zai ba wa mutane dama su iya fahimta. Kuma ba wanda zai ce maka ba a fitar da wannan kuɗin ba, don duk wannan ko kowane aiki bai samu ba, wannan aikin da raya mazaɓin da suka ce nasu, to dole kuɗinsa zai fita. Saboda haka shi wannan kuɗi yana fita, ba za a ce maka a'a, ai kasafin kuɗi aka yi ba a aiwatar ba, a'a, yana nan zai fita. Saboda haka idan mutum ya je ya duba, akwai hanyoyi da ya kamata a bi. Akwai hanyar farko Kuna iya a matsayin ku na al'umma, kuɗin ku ne aka ware aka ce za a yi muku aiki kaza da shi, kuna iya rubutawa ku tambayi ɗan majalisar ku me ina wannan kuɗi da aka ce za a ina aikin yake. Ana iya amfani da muna da abin da ake ce mata Freedom of Information Act, wanda yake shi Freedom of Information Act ya ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya je ya tambaya akan abin da ya shafi kuɗi ko yadda ake tafiyar da harkokin gwamnati ba tare da ma an tambaye shi me yasa ba. Saboda haka sai ya zama cewa idan ya je ya rubuta, dole a bashi bayanin ya aka yi da wannan, sai ya zama ya abin nan ya samu bayani. Saboda haka idan da za mu rinka wannan bibiya din, su ma za su gane cewa ana ganin su, za su gane al'umma ta faɗaka, za kuma mu bi abin da shi wancan ɗan majalisar Pankshin yake magana cewa ana fa ganin su, kuma za su gane haka.
Kifi na ganin ka mai jar koma. To ina ganin za mu sake bibiyar ka mu ma domin ka gaya mana dabarun da za mu bi wajen ganewa ɗin da kuma yadda kuke gudanar da naku aiki. Masu kallo da saurare, filin Ina Muka Dosa kuke tare da shi daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana, wanda muke gabatar muku shi daga tagwayen tashoshinmu kai tsaye. Za mu ci gaba bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci.
Ne ko sukarin rayuwa. To ka yi kunu ko koko ba zai taɓa shayuwa ba in ba sa ba za ka ji daɗinsa ba. An ji zai sha amma ba za ka ji daɗinsa ba. Haka gishiri, miya ba za ta yi daɗi ba in ba zuba mata ba. To haka kai ma za ka zama garau-garau.
Ku kasance da shirin Ilimi Gishirin Rayuwa daga Muhasa TV. Yana zuwar muku a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe, sannan maimaicinsa ya zo da ƙarfe 2 na rana a duk ranar Laraba, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku kasance da Muhasa TV, da Hausa muke magana.
To madalla, muna godiya daraktan daraktoci Malam Khalifa, sannu da ƙoƙari. Ana tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. Muna nan akan zango na wato 92.3 zangon FM ɓangaren rediyo, talabijin kuma muna nan akan na'urar Star Times a gurbi na 170, sai shafukanmu na sada zumunta wato muhasatvr.ng. Mu ta ɗaukar nauyin shirye-shiryenmu a buɗe suke, musamman ma wannan shiri mai tarin albarka na filin Ina Muka Dosa. Saboda haka an ce da ruwan ciki akan jawo na rijiya, kuma ko shakka babu in ka tallata hajarka, tabbas kalmar nan da ake cewa mai talla shi ke da riba, zaka ga riba a ƙwaryarka, kuma insha Allah zaka alfahari da wannan gidan rediyo domin ɗaya ne tilo mai kayan aiki na zamani, ba mu da na biyu a faɗin ƙwaryar, ko in ce ma kan in yi ta makaryaci ko to ai in ma na yi ake cewa maguru wasa kanka da kanka. Zan iya tunawa da wani quote da ake yi na marigayi Sardaunan Sokoto, yake cewa, "If I didn't blow my own trumpet, who else will blow it for me?" Saboda haka dan na kambama gidan rediyo na da talabijin na, tunda kuma gaskiyar lamari na faɗa, muna da ƙwararrun kayan aiki na zamani ga kuma gogaggun ma'aikata. Ai kaga ba wai na so kai ba ne ko kuma na yi maguru wasa kanka da kanka. Saboda haka masu kallo da sauraro, ƙofar mu a buɗe take ta ɗaukar nauyin shirye-shirye mu, musamman wannan shiri namu na Ina Muka Dosa da sauran shirye-shirye na ɓangaren lafiya, ilimi, zamantakewa na addini, domin mu taimaki juna, mai taimakekeniya a wajen samun lada da kuma sadaka jariya.
Da tallace-tallacen 'yan kasuwa.
Insha Allahu mun dawo ka'in da na'in za mu ɗora. Bari in waiwayi Malam Abdulkarim muji. Ka ji bayanan da wato shi ƙwararre ya mana daga ita wannan cibiyar fasahar sadarwa da bibiya na al'amura yadda suke tafiya na kasafin kuɗi da kuma dukkanin wasu aikace-aikace na gwamnati da take bujurowa da shi domin ganin ta inganta wato rayuwar al'umma. Shin ina muka dosa ta ɓangaren wato gyara al'amura su tafi yadda ya kamata?
Wato na farko dai ya kamata mu ɗan yi takaici Saboda me? Saboda gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta zo da cewa wai za ta renewing ɗin hope, wato ta ƙara jaddada mana burinmu na 'yan ƙasa.
burin
Sauran ɗan sauran burin da ya rage ko?
To abin takaicin shine, domin a kwaɗaita mana cewa wannan burin namu zai sabantu, sai aka cire tallafin da ake bayarwa.
Na man fetur.
Sai kuma matsatsi ya shigo na wannan abin da aka yi. Amma sakamakon abin da aka yi kusan shekara 2 a cikin wannan hali da aka kai mu, maimakon mu ga cewa makarantunmu sun ingantu, asibitocinmu sun ingantu, hanyoyinmu sun ingantu, ba mu ganin wannan a ƙasa. To ɗaya daga cikin takaicin da su 'yan majalisu ya kamata su ji kunya cewa an zaɓe su domin su wakilci al'umma, kuma ga abin da ake gallaba ma 'yan al'umma tasu, amma ba ko buris. Shi yasa wannan mataki da aka ɗauka na cuse da suka kawo a cikin lamarin, duk da yake daɗi da menene da aka haska masu na rayuwa, saboda suna shiga ofis ɗin nan za ga suna canzawa da wuri, amma kai da ka kai su can wurin sai su rinka baka haƙuri, yayi haƙuri, za mu fito mu abin nan.
Ka riƙa tsukewa.
To wannan shine babban takaici na wannan al'amari da muke fuskanta na yanzu. Ina muka dosa din, a gaskiya idan ba mun taka masu birki ba, to ba zai kai mu ga mafita mai daɗi ba.
To Malam Hamisu Isa Sharifi, kafin mu dawo kan wannan, shi na fi son yi magana akan expert, me ake cewa analysis za mu riƙa ɗauka daga gare shi. Ya ce mu taka musu birki, waɗanne matakai ya kamata za mu ɗauka wajen ganin mun taka wa 'yan majalisun nan tamu birki?
To, da ɗan majalisa da wanda yake ɓangaren zartarwa, ai dama zuwa suke yi akan alkawari. Mun yi alkawari za mu yi kaza, za mu yi kaza. Babban abin da yake bala'in da yake damun ƙasashe irin namu, ita dai Najeriya, shine zancen magana ta talauci, rashin ilimi mai kyau, rashin isasshen kayayyakin aikin lafiya da rashin ci gaba ta fuskar masana'antu da isasshiyar wutar lantarki. To duk wanda ya taho, duk wannan burin da ake cewa za a zo a gyara mana burinmu, ai bai wuce a samar mana da waɗannan abubuwan ba ne. Amma waɗannan abubuwa ba za su samu ba sai idan Allah ya sa shugabanni sun gane gaskiyar magana cewa ɗaya daga cikin abin da yake wa samun waɗannan biyan buƙatu shine rashin gaskiya, rashawa, cin hanci da tsabar mugunta da shugabanni suke yi. To yanzu daman shi shugaban an zaɓe shi saboda ƙarfin da yake da shi, ba da za ka yi da shi. Amma Allah ya tattara fawon ikon nan, tsarin mulki ya baiwa 'yan majalisa su taka masa birki, su dawo da shi kan hanya in ya kubuce, kamar irin yanzu yadda ake. To kuma sai ga mai dokar bacci ya zo yana gyangyaɗi. Yanzu ai a cikin majalisa ba ka da wani dalili da za ka zo ka ce za ka tsara wa kanka ayyuka bayan abin da ake kira kasafin kuɗin nan daman an yi shi ne don ya zo ya yi waɗannan abubuwa. To su a wajen zartarwa sun tsara sun kawo maka, kuma kai kuma ka zo ka yi wani abu wanda ba nasu ba ne. Kin ga wato dafke ake yi. Kuma wannan shine yake haifar da rashawa da cin hanci wanda yake kawo rashin ci gaban. Saboda waɗannan kuɗaɗe da ake da suke, misali yanzu kamar bayanin da yi, halin da muke ciki na yunwa
da fatara
da fatara, ƙauyuka duk ga su nan sun baro saboda ba za su iya noma ba. Na farko, harkar noma nan ba za ta yi ba. Taki ya fi ƙarfin talaka. Abin da ake sai 1,000 ya tafi 40,000 da wani abu. Gyaran iri da ake yi a manya-manyan cibiyoyi na aikin gona yanzu ba a yi, zuwa ake a siya, ya yi tsada irin. Gyararren iri da zai baka amfanin gona mai yawa, in ka je siyansa ba za ka iya ba. Sannan kamar noman shinkafa da su tumatirin nan, ba yiwuwa sai kana da janareta da fetur. Ka zo ka an janye kuɗin Fetur yanzu sai ka saka 1,000 ka sai lita 1. To ya ilahi, sau nawa za ka saka wajen zuba fetur kawai ka ba da ruwa ga shinkafa da sauran kayayyakin amfanin gona? To duk waɗannan abubuwa ya kamata a ce suna cikin kasafi da aka yi, babu. Su kuma da za su gyara su ce a yi haka. Manufa ma dai, in ga miki gaskiya Hajiya, shirman da muke yi shine fa duk waɗannan abin, ko a fito a faɗi gaskiya ko kada a faɗa, mu fa ba manufofin mu ake bi ba, manufofin Bankin Duniya ake bi. Sun ce a janye fetur, sun ce a karya naira, sun ce a rage kuɗaɗen da ake ba mutane tallafi, in ba haka ba ba za su ba da bashi ba. Saboda haka da majalisa da shugabanni tare suke. Abin da World Bank da IMF, Bankin Duniya da Hukumar Kuɗi ta Duniya suka tsara, shi ake bi. So duk zancen da muke ba muna zaton waɗannan mutanen taimakon mu suke yi ko kuma aikin mu suke yi, wallahi ƙarya ne. Suna aikin waɗancan ne, sannan sai su makala nasu akai.
To Malam Isa Garba, barin dawo gare ka, wato na cibiyar CITAD. An ce ana yin wannan cushe a cikin harkar kasafin kuɗi. Wannan ban manta ba, Malam Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa shi ya fara bujiro da wannan abubuwa. Shin waɗanne irin hanyoyi su waɗannan 'yan majalisu suke bi da al'umma ma ya kamata a ce sun sa kai ido a kai wajen yin wannan cuse a kasafin kuɗi? Tunda can majalisar wato zartarwa ko kuma fadar shugaban ƙasa ta yi kasafin kuɗinta na yadda za ta tafi yadda Najeriya a ita wannan shekarar. To amma bayan wannan alƙalma da ta yi ta kai mata, ta kai musu, suka karanta, suka nazarta, kuma a ciki su su samu su sakala nasu, shine hanyoyin da watakila da ake cewa cushe ko kuma binne, su yi binniya a cikin al'amarin. Waɗanne irin hanyoyi ne ko dabaru suke amfani da shi domin mu farke musu laya, ya zama da cewar an jawo hankalin masu kaɗa ƙuri'a sun sa ido a kai, banda cibiyoyi da suka da wato ƙungiyoyi da hukumomi da suke da wato ilimi na musamman na ganin an bibiyi waɗannan al'amura?
To, na farko bari in ɗan yi gyara cewa shi wannan cushen tun Obasanjo. Obasanjo ya ƙi sa hannu a kan kasafin kuɗi saboda an yi cushen miliyan 200.
Shi ya duba Ya gani
a wancan lokacin. Jonathan ma ya taɓa ƙin sa hannu saboda cushe, amma bai fito an yi kwarmato a kansa ko kuma ya yi yawa da har ya zama talaka ya san ana yin sa kamar wanda ya faru a lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari ba. So wannan kenan. Kuma shi wannan cushen ba wai suna yin sa fa a ɓoye ba ne. A ɓoye za a ce a ɓoye ne kawai saboda lokacin da aka fito ana faɗan shi, amma dama ba ni gishiri in ba manda ne ake. Su ne wanda tsarin mulki ya ɗora musu idan sa ido a kan ɓangaren zartarwa, saboda su tabbatar da cewa duk abin da ɓangaren zartarwa za su yi, sun yi shi ne a bisa ƙa'ida. To sannan idan an kawo musu kasafin kuɗin nan, wani abu ne wanda yake ma'aikatu ne suka tsara. Saboda haka kowace ma'aikata ana kiranta ta zo ta kare kanta, ta yi bayanin wannan kuɗi da ta sa na kasafin kuɗi ya za ta yi da shi. To idan kuma tun da ya zama haka, sai ya zama ana kashi mu raba. Idan galibi in an zo, kowa ya sani, mun ga yadda wata ma'aikatar ma an kira ministan ya ƙi zuwa saboda yana gadara cewa ya san me aka yi, kuma bayan da aka iya da shi. Wani lokaci kuma a ta jayayya je ka dawo tsakanin ma'aikata da su, saboda kowa a cikinsu, da ma'aikatar da su majalisar, kowa yana kare me zai samu ne a ciki. Ba damuwarsa a'a wannan aiki 'yan ƙasa za a yi, ya zai yi amfane su, me za a yi ba. Saboda haka kusan za mu ce a bayyana suke. Amma idan talaka yana so ya gane, sai ya gane wane ne maceci, wane ne macuci a cikin mutanen da ya zaɓa. Mafi sauƙi shine zama talaka yana bibiyar kasafin kuɗi kamar yadda yake bibiyan cefanen gidansa. Ya kamata ya zama gwara ka bibiyi kasafin kuɗin ƙasa sama da cefanen gidanka, saboda kuɗin cefanen gidanka in ma an ɗiba a sussuka ɗaka ne shi ɗaka. Wataƙil matarka ne ta ɗauka, da yadda za a yi ko za ta yi wa kanta ne ko ta yi wa 'ya'yanka a cikin abin da ta ɗauka. Amma wannan wani ne zai je ya shekar da shi a wani guri. Saboda haka tunda mun aike su a matsayin wakilai, ya kamata tun daga farkon kasafin kuɗin mu fara tambaya ya aka yi aka yi shi. Ita kansa na ɓangaren zartarwa muna da haƙƙi mu sanya aka yi Aka tun daga ranar da aka fitar da abin da ake ce masa call circular, wanda ya kamata a ka'ida ana fitar da ita ranar 1 ga watan Satumba, 1 ga watan 9 na kowace shekara, ya kamata ɓangaren zartarwa ya fitar da wannan takarda a tura wa kowace ma'aikata cewa bana ga adadin kuɗin da za a yi kasafin kuɗi a kansa, kuma ga inda kasafin kuɗin nan ya fuskanta. Don haka ko ma'aikatar ku an tsara mata cewa kaza ne za ta yi kasafin kuɗin tukar ya wuce kaza. So ya kamata ya zama cewa shi talaka tun daga wannan ranar ya san me ake yi kuma ya iya magana. Wannan shi yasa kungiyoyi da muke da su na masu zaman kansu suke da amfani. Su ya kamata su wakilci al'umma, su rinka bibiyan wannan, su wa talaka bayani ya fahimta. Kafafen sada zumunta da kafafen gidajen jaridu su yi bayani, mutane su fahimta cewa ga yanda ake ciki.
To madalla, mun gode. To mun gode. Masu kallo da saurare, kuna tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana, filin Ina Muka Dosa. Yanzu za mu waiwayi jama'a masu kallon mu da sauraro domin ku ba da gudunmawarku dangane da wannan maudu'i da muke tattaunawa na batun cushe ko aringizo da ake yi a cikin kasafin kuɗi da kuma cin amanar ƙasa, wato da kuma su kansu 'yan ƙasar kansu. A layin da ake samun mu shine 09122230000, filin Ina Muka Dosa. Wato mun buɗe muku hanya yanzu, ku bugo ku ba da gudunmawarku, domin an ce sai an haɗu an taru gaba ɗaya za a iya cuɗar guna ko? To insha Allah baya ɗaukar jika. Ga kira da farko ya zo. Salamu alaikum. Ana tare da filin Ina Muka Dosa, Muhasa Rediyo. To muna saurara ka, mutan Ikara.
Gaskiya wannan shiri na da shi sosai, na karu gaskiya, ina godiya. Allah ya saka muku da kai da wata kan da kuke yi.
Amin ya rabbi.
Allah ya kara jagoranci, muna godiya gaskiya Muhasa Radio.
Madalla, ba gudunmuwa dangane da maudu'in da muke tattauna?
Ya gudu.
Eh to alhamdulillahi, muna alfahari da masu kallon mu, wanda daman aikin mu shine cewar mu ga cewar kun amfana da irin abubuwan da ake faɗa, ba wai dan amfanin kanmu muke yi ba, dan amfanin al'umma ne baki ɗaya. Kuma kana da magana?
Kafin wani kiran ya shigo, Hajiya, wannan magana fa da muke ba wai kawai na tarayya muke magana ba, har jihohi, majalisun jihohi.
Ai ba karan da babara ba.
Yawwa.
Eh to shine dan abin da ka
Bayani kuma, Hajiya. Ganin nake mu fahimci wannan abin da ake tattaunawa a wani abu da yake kawo mana koma baya a harkan ci gabanmu a matsayin al'umma. Saboda duk idan za mu yi shiru kawai mu ga 'yan tsirari daga cikinmu suna amfani da albarkar ƙasa suna azurta kansu, suna talauta mutane, to ba daidai ba ne ba.
To bari mu ansa wannan kira, zaka dora insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna sauraron ku.
Malamai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin da arzikin Annabi.
Suna na Sabibi na, ina kiran ki daga kan duk lafiya.
To muna sauraron ka.
To mu dai wannan bambancin dama mulkin da ake mana. Kalilan ne, bambancin dan kalilan ne tsakanin mulkin mallaka da irin wannan ake mana. Tun daga wani dan majalisa abin da ya fito ya faɗa. Kuma wallahi tallahi ina biya miki har da rantsuwa. Wallahi tallahi an kusa kai talaka bango.
Tabbas.
Dan yanzu talaka gaskiya kiris kawai ke jira.
Faɗi ka kuma faɗa.
Yawa, dan dai kawai dai muna da tawakkali ne. Amma da ba mu da tawakkali, da ba dan mu musulmai ba ne ba. Wallahi tallahi da yanzu duk abin da za a Najeriya ma da yanzu an yi shi. Saboda akwai ai ɗan majalisun nan namu da ke gani. Wallahi tallahi ba mu ne a gaban su ba. Da mu ne a gaban su, akwai ɗan majalisar da yake duk magana da sai ya janyo miki aya da hadisi. Tun da ya je wannan majalisar an ce ganin za ta raka aya a hannu, amma bai taɓa fito ko fatiha ya faɗa akan shugaban ƙasar nan ba. Kuma kowa ya san shugaban ƙasar nan ba daidai nan yake gallaza mutane masifa da bala'i, amma yau ga nan asibitin mu ba komai, ba ruwa, ba wuta, ba wuta. Kuma yanzu haka da zaɓe zai zo, wallahi tallahi sai an samu wanda bai san abin da ke bane ya je ya dangwala musu. Saboda kwata kwata ba mu san kanmu ba mu ɗin Najeriya. Masifa za mu je mu shiga, amma daga mun fito sai daga mun sake jefa kanmu. To saboda haka gaskiya tsakani ga Allah ya kamata gaskiya su gane.
To alhamdulillah.
Mu kuma ya kamata talaka gaskiya mu ko mu gane.
Haka ne.
In ko ba za mu gane ba, to wallahi tallahi mu kanmu za mu shiga masifa da har duniya ta riƙe, wallahi ba za mu fitar da kanmu ba.
Wa iyazu billah, Allah ya mana magani, Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu.
In banda da Allah da yanzu wallahi tallahi ba wannan zancen muke ba.
Gaskiyar lamari kenan.
Yau to saboda haka muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Sai na sabi na tashi lafiya.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ya yi magana mai ana ya kuma ba da 'yan shawarwari da gudunmawa, amma kuma insha Allah Allah yana tare da bayansa, kuma masu haƙuri suna da kyau, bai kamata a ce mu ɗauki dokar a hannunmu ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barkan ku da ƙoƙari Muhasa rediyo.
To muna godiya.
Wallahi muna jin muna sauraron ku, wato kin gane babbar matsalar a nan yanzu ba wai gaba an ba wai a fili zan gaya muku ba, amma su masu sauraro tun da mutane ne suke sauraron mu sai su gane sai su lissafa.
To insha Eh.
Kin gane ko?
Jirwaye mai kamar wanka.
Yanzu kin ga ai yanzu dai kin ga bakin kowa duk lokacin da za a yi shiri kusan kashi 90 za a yi magana cewar mutane su yi ilimi, su yi ilimi ko? To yanzu misali waɗanda suka tafi Abuja, duk da wanda yake riƙe da mukami da kan kansila, ai duk mutane duk masu karatun boko ne ko?
Haka ne.
To kun ga daga nan mai sauraro sai gane shi amfanin bokon da rashin amfaninsa, amma ni abin da nake faɗa, wato idan ka yi boko ba ka da basira, to ba abin da za ka iya yi, saboda sai kana da basira, Allah ya ɗora ma basira, za ka gane cewar dukiyar wani ba taka ba, wato matsala ce a wajenka. Bayan matsala ce a wajenka, za ka iya satar dukiyar yau kuma a yau ka mutu ka koma ga Allah, sannan kuma dukiyar da ka bari ka zalunci mutane da yawa.
Guba ce babba.
Kaga a nan shine karatun boko yake shigowa. Kuma babbar matsalar ma nan fiye da shekara 60 wallahi hajiya, irin wannan matsalar da ke ji ana tantauna ta, haka ake tantauna ta a gidan rediyon Kano da BBC da kuma wannan CTV. To shi kenan sai mu yi tunani mu ce wai shin menene amfanin masu ilimin mu shekara 60? Duk matsalar da kika sani, wallahi shekara 60 da na sani ne wayo, tun shekara 60 ina zuwa yau, biyar ma da shekara 60 nake gaya miki, wallahi haka nan ake tafiya. To yanzu za a samu mafita kenan? Kuma kin ga wancan lokacin ba shekara 60 ba ilimi da yawa, ba arabiya da yawa, kuma ba abu matsala da yawa.
Haka ne.
Yanzu kuma ga ilimin ya wadata ko ina, ga makarantu sun wadatu, ga jami'o'i, ga makarantun amma kuma ana cikin matsala.
Ba a aiki da shi.
To saboda kan kana da ilimi baka da basira, wallahi ba abin da zaka yi, saboda duk lokacin da aka ce kana da basira, to kai ka san daidai, ka san ba daidai ba.
To mun gode, akwai wasu mutane akan layi. Ga kira na yana ta shigowa, mun gode ƙwarai da gaske. Amfanin ilimi kuma dama ai an ce aiki da shi. Muna godiya, Allah saka da alkhairi da
Ina jin bari masa abin nan.
Yawa, to alhamdulillah.
Yawa. Ina jin kamar ya kamata mu gane cewa akwai bambanci tsakanin karatu da ilimi.
Haka ne.
Karatu shine ilimin da aka yi, an je an karanta littafai, amma ba abin nan ba a yi aiki da shi ba. Wannan kuma ba ya takaita daga karatun boko ba ne, kowane karatu ana samun wannan a ɓangaren sa. Sannan akwai bambanci, idan zan koma wani ɓangare, akwai abin da ake ce masa yaƙini, samun tabbaci. Bari in ba da misali, shine cewa duka kowa ka tare a hanya zai ce maka gawa, in mutum ya mutu gawa ba ta cutarwa. Amma mutum nawa ne wanda in ka rufe su a ɗaki mai duhu da gawa za su kwana? So abin da yake so a gane shine sun san cewa suna da tabbacin cewa abin da aka ɗauka ba akwai sakamako a kansa, amma ba su da yaƙinin wannan sakamakon.
Aiki da hankali.
So shi yasa tamkar wanda ya san cewa gawa ba ta cutarwa ne ya kasa kwana da ita a ɗaki.
Haka ne.
Saboda haka ba wai karatun boko ba ne, kowane ɓangare akwai shi, kuma mun gani mun sani, hatta malaman addini mun zarge su da irin waɗannan ɗabi'u.
To ga wani kira, bari mu ansa wayan mu ta ƙarshe. Salamu alaikum.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe ɗari Milan Ma'arfa Islamiyya don ƙungiyar kurna na mafita.
To Allah ya kawo mana mafita a Najeriya.
Amin amin. Kuma Allah ya sa wanda mu da ake ta shirye-shiryen don mu ake faɗakar da mutane. To Allah ya sa a ɗauka, don kun san mutane duk waɗanda suke ƙoƙarin karɓo musu haƙƙin su ko suna wayar da su. To su 'yan siyasa suke ƙoƙari su nuna ai wannan mutanen ba wasu mutane ba ne, kawai ku ringa ƙyale su ko da an je wajen wani taron siyasa ko wani abu haka. To ya kamata mutane su san me suke yi. Kuma kamar 'yan majalisu, gaskiya ni abin da nake gani da 'yan majalisa da sauran har gwamnonin mu ba da gwamnan nan, maimakon a ga aikin da ya kamata, kin ga kamar yanzu Kano ai gari ne na kasuwa, a je a yi kamfanin naka a tashe su, a gyara wutan nefa tun daga mulkin siyasa farar hula da waye ya kamata.
Ma wani jihohin za mu ba za mu iya ba. Ga ruwa Allah ya ba mu, ga ranar nan Allah ya ba mu.
Gaskiyar lamari
Amma tun ma kafin sola ta zo za a iya, amma har yanzu gashi na ake a tsayar da abu. Su yan majalisa ya su raba masu ko su raba wasu abubuwan haka. To abin da ya kamata, ba hana ku aka ba ku raba. Ku je ku kafa abin da mutane za su amfana saboda a daina harkar daban nan da waye. Sai ki wani ya zo ce za a daina harkar daba, za a yi waye. In dai ba ku yi maganin wannan abu ba, to haka za a yi ta fama. Ku kuma wanda ake zuwa ana ɗauka kuna zuwa kuna biyo 'yan siyasa. To ku je ku biya musu daga su sai kuma suka gama ƙarshe 'ya'yansu
To mun gode, ana nuna mana lokaci ya karato.
To ba matsala, na gode, a tashi lafiya.
Madalla, to mun gode ƙwarai da gaske masu kallo da sauraron mu da irin wannan gudunmawa da kuka bayar, wanda yana daɗa ƙara mana ƙwarin gwiwa na sake bujiro da waɗansu abubuwan da za a tattauna domin ganin cewar an taimaki rayuwar al'umma baki ɗaya. A madadin wato waɗannan Za ka ɗan yi magana?
Kafin ki karkare. Ina son ina muka dosa ɗin nan.
To.
Wato na farko dai mu tabbatar da bin ba'asin kasafin kuɗi na Najeriya a matsayinmu na 'yan ƙasa.
Haka ne.
Sannan kuma na biyu, a cire duk wani aiki na bogi daga kasafin kuɗin da aka sa.
Haka ne.
Saboda ba za mu bari an shigo da nau'in cuta mu bashi ya wuce ba. Ya kamata a cire. Sannan kuma duk wasu hukumomi da ya kamata a ce irin su EFCC, irin su ICPC, da irin wanda muke da shi a Kano na anti corruption and menene, ya kamata a basu su yi aiki yadda ya kamata, ba sani ba sabo.
Kuma aikin nasu da za su yi su akan kowa da kowa, kan mai uwa da wabi, ba wai sai waɗansu ɓangare da waɗansu ba ko dan ya kamata.
Abin da ya kamata mu dosa kenan.
To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya bamu mafita akan wannan al'amari. Kuma ina ganin watakila idan da akwai yiwuwar mu sake gabatar muku da wani shiri domin kamar ɗorawa ci gaba akan wannan al'amarin, insha Allah a shirye muke mu gabatar. A madadin waɗannan manyan baƙi namu ko 'yan uwa manyan yayyena da kuma baƙonmu dan uwan rabin jiki, kasa duk inda bagudire ya ga bagudire. Sai alhamdulillah da Haɗejawa da Katsina, kuma ka san mai tashar mamallakin gidan ba Haɗeje ne ba, bawan mu ne ai, ya sani shi ma. Da alhamdulillah, a madadin mamallakin wannan tashoshi masu tarin albarka, wato Malam Muhammad Baban Daidai, da shugabar kula da al'amuran kai komo na cikin wannan gida, Hajiya Aishatu Sule, da mataimakanta Malama Halima Jumar da Malam Awal. Daraktan mu har kullum a wannan fili shine Malam Khalifa, darakta kasan aiki, daraktan daraktoci, da kuma wato Baba Hamisu Magashi wanda ya ɗaukan mana hoto, da 'yan uwa da abokan arziki, abokan aiki na ɓangaren mu na rediyo, da kuma dukkan wanda suka bada gudunmawa a wannan shirin. Ni Gamba Ahmad Mustapha da ke cewa a ci gaba da sauraron gidan rediyon Muhasa domin ilmantuwa, fa'idantuwa da wato fahimtar dukkanin irin lamuran da muke tattaunawa. A huta lafiya.